أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna miƙa godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammacin yau 22 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1442. Muna cikin Suratul Baƙara, mun kwana akan aya ta 202. A yau za mu tashi akan aya ta 203. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi masu girma, kuma Allah maɗaukakin sarki ya amfana mu da wa'annan karatuttukan da muke a cikin wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai daraja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wadhkurullaha, ku ambaci Allah maɗaukakin sarki, ku yi zikirin Allah fi ayyamin, a cikin tsawon waɗansu kwanaki, ma'adudatin, waɗanda suke ƙididdigaggu. Faman ta'ajjala, duk wanda ya gaggauta, fi yaumaini, a cikin kwanaki biyu, fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, hakanan wanda ya jinkirta sama da kwana biyu ya kai kwana uku, fala isma alaihi, nan ma babu laifi a kansa. Liman ittaqa, wannan kore laifi da aka yi ɓangarorin nan guda biyu, korewan takan tabbata ne liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah kawai. Wattaqullaha, don haka ku ji tsoron Allah, wa'lamu, kusan cewa, annakum, lalle ko ɗin, ilaihi tuhsharun, za a tada ku a tattara ku gaba ɗaya zuwa gare shi, shi Allah maɗaukakin sarki, don ya muku hisabi bisa ga abubuwan da kuka aikata. Wannan ayar cikamako ne na ayoyin da suke bayani akan aikin hajji da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana, duba da cewa wato ayyamun ma'adudat, wato suna daga cikin kwanakin da suka rage na ayyukan hajji. Sai Allah maɗaukakin sarki ce to bayan an idar da aikin hajji, yanzu nan kwanaki na ayyamun ma'adudat, Allah maɗaukakin sarki yana buƙatar wato mu ambace shi a cikin wa'annan kwanakin, mu yawaita zikirin Allah. Kai tsaye dai Allah maɗaukakin sarki yana magana da waɗanda suke mahajjata. Su waɗanda suke aikin hajji su ne Allah maɗaukakin sarki yake umurtansu da wannan umurni Su yawaita ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki. Za mu yi bayanin waɗanne ne kwanaki. Amma duk da cewa an fuskanto da maganar zuwa ga mahajjata, hakan bai keɓanci mahajjata zalla ba, yana nufin har ma da waɗanda suke ba su je aikin hajji ba, su ma an umarce su da su yawaita ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki. To me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓanci ayyaman ma'adudat? Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ba ambaci kwanaki a wannan ayar ba, kawai ambato mai yawa, ba a faɗi kuma adadin ambaton da za a yi ba. Wa sabbihuhu, ku masa tasbihi bukratan wa asila, safiya da maraice. Wannan ya ƙumshi kowane yini kenan, safiya ka yi tasbihi, maraice ka yi tasbihi, ba ambaton Allah ba ne? Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta masu hankali daga cikin bayansa da cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su bayin Allah masu hankali waɗanda suke nemar wa kansu mafita ta ƙwarai bayan barin duniya, su ne waɗanda suke suna ambaton Allah ƙiyaman, suna tsaye ne, wa qu'udan ko a zaune ne, wa ala junubihim ko a kwance, duk suna ambaton Allah. To kun ga wa'ancan ayoyi gaba ɗaya suna bayani ne akan cewa a yawaita ambaton Allah. Sanin kowa ne kuma addinin musulunci bai iyakance lokacin da mutum zai ambaci Allah ya ce lokaci kaza kuwa kada a ambaci Allah. Ina fata an gane. Hatta bayi idan za ka shiga ai an umurce ka kafin ka shiga bayin ka ambaci Allah. Allah ba shi kana cikin bayin ne ba za ka ambaci sunan Allah ba, ko ba haka ba? Yawwa. To amma me yasa Allah ya keɓance wa'annan ayyaman ma'dudat? Su ayyaman ma'dudat su ne kwanaki 3 bayan ranar babban sallah. Wato ko ka kira su ayyaman ma'dudat, ko ka kira su ayyamu minan, ko ka kira su ayyamun tashriq, duk sunayensu ne. Saboda wa'annan kwanakin, wato ran da aka yi sallan babban sallah, wannan shine ake kiransa yawmun nahri. To daga nan kuwa bayan nan, wato ranar 11 ga wata da 12 ga wata da 13 ga watan Zulhijja, wa'annan su ne ake kiransu ayyamul ma'dudat. Hakanan kuma ana kiransu ayyamu minan saboda mahajjata za su zauna a Mina tsawon wa'annan kwanakin. An gane ko? Ana kiransu kuma ayyamu tashriq. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ayyamu tashriq, wato ranakun tashriq ɗin nan, ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Ranaku ne wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya bar mana su kada azumce su, a wadata da cin abinci da shan abin sha da kuma ambaton Allah. An gane ko? To abinda hakan ke nufi, abinda yasa Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, kamar yadda Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta, ku tsare salloli gaba ɗaya musamman sallah ta tsakiya. To nan ma Allah Maɗaukakin Sarki ce a ambace ki a dukkan lokuta, a dukkan ranar naku, a dukkan dararraki, amma musamman ranar nakun wato da ake zaman Mina. Wa'annan su ne ayyamun ma'dudat. Musamman a cikin wa'annan ranakun Allah Maɗaukakin Sarki ce ya fi son a ambace shi a cikin wa'annan ranakun, a yawaita zikirinsa sama da yadda yake son a rinka zikirinsa a sauran ranaku gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ware su da magana a nan ta musamman, ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. To don haka a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarnin a ambace shi a cikin wa'annan kwanakin. Don haka ana buƙatar abubuwa kamar haka a cikin wa'annan kwanakin. Abu na farko, ambaton Allah, zikiri. Wannan ya ƙunshi zikirurrukan da ake a bayan salloli na farilla kamar yadda aka saba, da kuma kabbarori ta musamman da aka ƙara. Malamai suka ce tun ranar sallah, babbar sallah, daga wannan ranar za a fara zikiroran nan da azahar. Za a rinka cewa a duk bayan sallah ta farilla, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, da sauran zikirora. Wannan Fuska guda ɗaya daga cikin fuskokin da malamai suka ce za a yi wannan zikirin kenan. Akwai waɗansu lafuza na daban, amma wannan shine abin da muka fi sani a nan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. To daga bayan azahar ranar sallah har zuwa ranar wato 3 ga wannan watan, idan aka yi sallan asbahi shikenan an kammala. An gane ko? Hakanan kuma ya ƙunshi zikirin da za a yi a yayin da mahajjata suke jifan shaiɗan, ake jamra, nan ma yana daga cikin zikirorin da za a yi a dukkan kowace dutse guda ɗaya da mutum zai jefa, ya tabbatar ya yi kabbara Allahu akbar sai ya jefa wannan dutse, Allahu akbar ya jefa wannan dutsen. Dukkan waɗannan jamarat guda uku za a jefi kowace jamra guda ɗaya da duwatsu ɗaiɗai har guda bakwai. Da haka idan ka jumlace su guda uku nan gaba ɗaya, wato duwatsu 21 za a jefe su da a jefe waɗannan jamarat ɗin. To a kowace jamra, jamra ta farko bayan an yi jifa za a tsaya a yi addu'a. Hakanan jamra ta biyu, amma jamra ta uku ita ba za a tsaya a yi addu'a ba, za a kama hanyar komawa zuwa Mina. Ina fata an gane. Hakanan kuma ya ƙunshi ambaton sunan Allah a yayin da mutum ya zo yanka abun yankansa, nan ma ana buƙatar mutum ya ambaci sunan Allah. Don haka yana daga cikin abubuwan da ake buƙatar mutane su gabatar a wa'annan ayyamu tashrik ɗin ko ayyamu minan, ya zamana ga ambaton Allah, ga kuma mahajjata suna jifa na jamarat, sa'an nan kuma mutane za su yanka lahiyansu. Za a yi yanka kama daga wa'anda za su yanka lahiya a ranar farko ranar sallah, ko kuma rana ta biyu ko rana ta uku, duk an halatta wa masu yanka su yi yanka a cikin wa'annan ranakun. Bi ma'ana idan ka samu halin yankanka a ranar farko ya fi falala, ya fi lada. Idan baka samu ba, an baka dama har rana ta biyu, idan ka samu sai ka yanka, nan ma za ka samu ladan kayi layyanka. Idan baka samu ba rana ta uku, nan ma za ka yanka, an halatta maka. Amma da zaran an gama rana ta uku har rana ta faɗi baka samu kai yankanka ba, to an ɗauke maka dama, ba farilla ba ne ga wanda yake da hali ne. An gane ko? To don haka ana buƙatar nan ma a yawaita yanka a cikin waɗannan wato kwanakin. Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar a rinƙa zubar da jinin dabbobi da neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. To haka nan kuma za a yi jifa na waɗannan jamarat. To amma jamara ta farko, jamratul aqaba, wanda ita za a fara jifa a ranar sallah, to ita lokacin jifan daga bayan wato fitowar rana nan ne za a yi jifan nan, tsakanin fitowar rana zuwa zawali. Duk wanda ya shige ya bar wannan lokacin ya kuɓushe bai yi wannan jifar ba, to wato ba da jini ya wajaba a kansa, ba da jini ya wajaba a kansa. Amma sauran ayyamu tashrik wa'annan ɗin, wato daga zawali ne za a fara jifa nan kuma har zuwa faɗuwar rana. An gane ko? To amma ranan jamra wato na farkon nan, nan ya fi wahala, nan kuma aka fi cinkoso saboda lokacinsa daga fitowar rana zuwa zawali. An gane ko? Shi yasa a lokuta daban-daban akan samu mace-macen rayuka a wannan gurin. To shi yasa malamai suka tattauna menene hukuncin jifan wannan jamra. Wato tunda an ce bayan fitowar rana ne lokacinsa zuwa zawali, to idan mutum ya yi jifa kafin fitowar rana menene hukuncinsa? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa in dai alfijir ya ƙeto ya halatta kai jifanka. Idan ka yi daga nan kafin rana ta fito, ka riga da ka yi jifanka, jifanka ya yi, ya wadatar maka. Ina mata an gane. Mafi yawan malamai sun tafi akan wannan. Akwai kaɗan ɗin da suke ganin wannan jifan bai yi ba, don haka dole ne ka saurara sai rana ta fito, kuma kada ka sake zawali ya wuce kai baka yi jifa ba. An gane ko? A ɓangare na biyu suka sake cewa to kafin ƙetowar alfijir fa, idan mutum ya yi jifa a tsakankanin wato daga tsakiyar dare misali, an bar Muzdalifa aka zo aka yi jifa Alfijir bai ƙeto ba. Nan kuma mafi yawan malamai sun tafi akan wannan jifar ba ta yi ba. Ina fata an gane, jifar ba ta yi ba, saboda wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai jifa ba har zuwa bayan, sai bayan rana ta fito sa'an nan yi jifarsa. Sa'an nan kuma babu dalilin da zai sa mutum ya yi jifa tun tsakan dare. Amma an samu kaɗan daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa hakan ya halatta. Daga ciki ma akwai wato sahabiya yar shugaban sahabbai, wato Asma'u bintu Abubakar Siddiq, ta tafi akan cewa ita ya halatta daga tsakan dare mutum ya je ya yi jifa na Jamratul Aqaba a ranar sallah. Ta ce suna yin hakan a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko ba wanda isa ya karyata ta. Amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wato daga ƙetowar alfijir yayi, amma lokacinsa na asali shine bayan fitowar rana. Ina fata an gane abinda hakan ke nufi. Idan ka tafi akan ɓangaren waɗanda suke gani hakan bai yi ba, duk wanda ya jifa kafin ƙetowar alfijir to babu wannan jifan, sai ya sake. Idan bai yi jifa ba to ya bar wannan jifan, dole sai ya ba da hadiya. Ina fata an gane. To da haka Allah Maɗaukakin sarki yana buƙatar kuma a wa'annan kwanaki na ayyam ma'dudat mahajjata su kasance sun taru a Mina, nan ne wurin kwanansu. Idan garin Allah ya waye lokacin zawali su je su yi jifa su sake dawowa kuma su kwana a Mina. To kun ga wa'annan ayyuka, kwana a Mina da kuma jifa da yin lahiya da ambaton Allah, su ne ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki yake so a yawaita gabatar da su a wa'annan ranakun. Don haka wajibi ne sai a yi hattara a kula da ire-iren wa'annan lokuta, musamman ga wa'anda suke mahajjata. Kamar yadda muka sha faɗa, yanzu idan ka je aikin hajji za ka yi mamaki, ranar ayyamu minan ɗinnan za ka ga an koma ana gayanci kawai, an koma ana shaso, ana sharholiya, ba ibada ake yi ba. Wai ana ganin an gama aikin hajji, daga nan kuma sai ana aikata abin da aka ga dama, alhalin ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu rinƙa yi. Shi yasa duk abin da ake yi ba tare da karatun addinin musulunci ba, za ka ga aikin aiki ne wanda yake yana ɗauke da kurakurai masu ɗumbin yawa a cikinsa. Wajibi ne sai mu yi hattara idan za mu je aikin hajji, mu rinƙa kasancewa tare da malamai su rinƙa faɗakar da mu ga abin da ya kamata a yi a go kaza, ga abin da ya kamata a yi a lokaci kaza. Wannan shi zai ba mu nasara. Amma yadda ake tafiya, wato ana tafiya na gaba gaɗi kawai tsakanin mutane, kowa yana yin abin da ya ga dama, to wallahi mutane da yawa sukan je su dawo ba su da hajji. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. To wannan shine gabar da Allah Maɗaukakin sarki ya kammala bayani akan wato ayyuka na hajji. Bayan an ƙarƙare ayyukan hajji sai a shikita kuma da ambaton Allah a wa'annan kwanakin. Wannan ke nuna cewa ana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya arzuta mutane na halartar wannan guri mai tsarki mai albarka, wanda ba kowa yake samun zuwa wannan gurin ba sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi. To don haka idan kaga Allah ya zaɓe ka, ka je wannan gurin, ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ka tsaya ka yi duk abin da ya kamata ka yi na aikin ibada. Ta iya yiwuwa daga wannan karon ba za ka sake kuma komawa wannan gurin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na'am.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
A abin da mu kammala akan wannan ayar ba, faɗin Allah Maɗaukakin sarki faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai. Kamin mu karanta aya ta gaba, gara mu yi bayani anan. Wato Allah Maɗaukakin sarki cewa yake a cikin waɗannan ayyamun tashrik na kwana amina, idan aka kwana daga ranar sallah aka kwana ɗaya, wace gaje aka je aka yi jifa, an samu kwana guda ko? Aka sake kwana ta biyu aka je aka yi jifa, an samu kwana nawa? Kwana biyu. Su ne yaumaini ɗin, kwana guda biyu. Wanda ya gaggauta fala isma alaihi, to shikenan sai ya tattara nasu da nasa ya koma Makka, ya gama aikin hajjinsa, wato ya kwana biyu a Mina. Wa man ta'akhkhara, wanda ko ya jinkirta wa'annan ya ƙara zuwa kwana uku, Fala isma alaihi, babu laifi a kansa. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa, ga aiki ne na ibada na samun lada, amma idan ka ga dama ka gaji da zama Minan saboda wahalan da ke a zaman Minan, an gane ko? Duk inda wato za a zauna a yi ayyuka na hajji, ba za ka fara shan wahalan aikin hajji ba sai ran da aka je Mina. Ina fata an gane. To da haka mutane da yawa suna ƙosawa. Allah maɗaukakin sarki ce idan kaga ka gaji, kai kwana 2, kai jifa na rana ta biyu ɗin, shikenan bayan azahar sai ka tattara naka da naka, kayi tafiyanka, ka koma ka gama aikin hajjinka. An gane ko? Wa man ta'akhkhara, amma wanda ya jinkirta ya kwana 2 ya kwana 3, to hakan ya fi soyuwa a wurin Allah maɗaukakin sarki. Kada kai da kai gaggawan tafiya ka ce a'a wani ya cika tsanantawa, wani ya yi kaza. A'a, ba laifi ba ne, Allah ya ce babu laifi a kansa. Da haka kada ka alakanta shi da wani aiki na laifi. Ina fata an gane. Kaman Allah maɗaukakin sarki yana nufin idan aka ƙyale mutane ba a nuna musu cewa masu kwana uku uku nan sun yi daidai suna neman lada a wurin Allah ba, daga ƙarshe mutane za su mai da kwana uku nan kaman wato tsanantawa a cikin addinin musulunci. Da aka sai a rinka zargin waɗanda suke kwana uku uku. Allah ya ce a'a, su ba abun zargi ba ne, kuma kada wanda ya zarge su, fala isma alai. To sai Allah ya ce fala isma alaihin nan da ya kori laifi a ɓangaren waɗanda suka yi kwana 2 suka tafi da ma waɗanda suka yi kwana 3 suka tafi. Allah ya ce limanittaka, ga wanda ya ji tsoron Allah a cikin waɗannan hukunce-hukuncen da aka zano gaba ɗaya. Amma ko da ka yi kwana 3 baka ji tsoron Allah a cikin ayyukanka na hajji da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ba, to laifi ya faɗa a kanka. Idan ma kwana 2 ɗin kai ka tafi amma baka yi dokokin nan da Allah maɗaukakin sarki ya tsara ba, to laifi ya faɗa a kanka. Ina fatan gane. Shi yasa Allah ya ce rashin laifin nan da ya ce fala isma alaihi, fala isma alaihi har sau biyu ɗin nan, limanittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah ya aikata ayyukan hajji kamar yadda aka umarce shi. Shi yasa Allah ya ce to don haka wattaqullaha, dukkanku mahajjata da waɗanda suke ba mahajjata ba, duk wani bawan Allah mumini ya ji tsoron Allah, saboda dukkan al'amarin yakan koma zuwa ga tsoron Allah kawai. Nan ne wato ƙarshen al'amarin. Tsoron Allah, wani ya fi ka tsoron Allah, to ya fi ka, kafi wani tsoron Allah, ka fi shi, shikenan abin da ake buƙata tsoron Allah. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, kusan cewa lallai ko din za a tattara ku gaba ɗaya a gaban Allah ranar gobe kiyama. To sai Allah maɗaukakin sarki ya koma a can baya, Allah maɗaukakin sarki ya jero mana cewa mutane gaba ɗaya ɓangarori ne guda biyu. Akwai waɗanda suke himmarsu gaba ɗaya akan duniya ne kawai, addu'o'insu ma akan duniya ne kawai, burinsu gaba ɗaya duniya, ba ruwansu da lahira. Allah maɗaukakin sarki ce waɗannan ba su da kaso a lahira, kasonsu kawai sai dai na azaba, amma kaso ta rahamar Allah ba su da shi a wurin Allah ranar gobe kiyama. Akwai ɓangare na biyu, su kuma wa'annan su kuma sukan game da buƙatar su duniya da lahira, duk za su roƙi Allah maɗaukakin sarki ya datar da su, Allah ya ni'imta su a duniya da lahira. Duba da cewa sun san ni'imar Allah ma, ni'imar duniya ma ta Allah ce, ni'imar lahira ma ta Allah ce. Da haka sukan roƙi Allah maɗaukakin sarki dukkan wa'annan ni'imomi guda biyu. To sai Allah ya koma akan wa'ancan ɓangarori guda biyu ɗin, sai ya fara da ɓangare na farko waɗanda suke su himmansu ita ce duniya. Ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, mai yu'jibuka qawluhu, akwai wanda zancensa yakan ƙayatar da kai, kai manzo sallallahu alaihi wasallam, fil hayati duniya, a nan rayuwa ta duniya. Wa yashhadu Allah, sa'annan kuma ya shaidar da Allah, ya rantse da sunan Allah, alama fi qalbihi, bisa ga abin da yake a cikin zuciyarsa, wa huwa aladdul khisam, alhalin tare da haka kuma shi din aladdu mai tsananin alkhisam khusuma ne. An gane ko? Ɓangaren waɗanda suke wato burinsu duniya su ne munafukai da kuma mushrikai da sauran makafurai gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ce daga cikinsu, wato daga cikin mutane akwai ire-irensu, wato akwai munafukai waɗanda suke su kam man yu'jibuka qawluhu, akwai wanda zancensa zai ƙayatar da kai, wato idan ya zo duk maganar da ya gaya maka kai annabi sallallahu alaihi wasallam za ka gamsu da wannan magana, ba za ka taɓa shakka akan maganarsa ba. Wato Allah maɗaukakin sarki ya siffanta munafukai da iya magana, da iya magana. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba wahayi ya sauko ba, To idan suka yi magana ba wanda isa ya ƙaryata su. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi wata katobara a lokacin da aka je yaƙin Tabuka. Wato ya shirya da shi da ‘yan uwansa munafukai akan za su wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wulaƙanci, za su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ta'addanci a kansa. Da labari ya kai kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo ya zauna ya tsara Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙaryata wancan sahabin da ya kawo labari. Sanda ayoyi suka sauko a cikin suratul munafiqun, suka wanke wannan sahabin, suka tabbatar da abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya aikata da shi da ƴan uwansa magana ce ta gaskiya, yadda sahabin nan ya kawo magana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka take. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'annan munafukan sun iya magana fa, maganar su kuma tana da daɗi. Wa minan nasi man yu'jibuka, man ɗinnan tana ɗaukan jam'i ne, wato akwai wa'anda maganar su takan gamsar da kai, idan ka ji maganar su zaka gamsu ka yadda da su, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya, ko ya zama na fil hayati duniya din, wato a cikin al'amura na rayuwar duniya sun iya wato ba da tsare-tsare da al'amura waɗanda za su ciyar da duniya gaba, kamar yadda Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san shige da fice na al'amarin rayuwar duniya, sun san duk abin da zai kawo mutane shi gaba a nan harka ta duniya, sun san kuma abin da zai kawo mutane koma baya a harka ta duniya. Da haka duk wata hanya ta shi gaban duniya, ta kyautatuwar duniya, su more rayuwar duniya, sun san wa'annan hanyoyin. Amma wato wahum anil akhirati hum ghafilun, game da lahiran su dai gafalallu ne gaba ɗaya. An gane ko? Nan kuma Allah ya ce mai yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah, sa'annan kuma su shaidar da Allah madaukakin sarki, bi ma'ana su rinka rantsuwa suna cewa wallahi har Allah ma ya shaida abin da muke gaya maka ina haka yake. Alama fi qalbi, wai akan abin da ke cikin zuciyarsa, maganar take fitowa a bakinsa daidai take da abin da zuciyarsa ke tunani. Kun san dama ayyuka iri biyu ne. Idan aikin da maganar da mutum yake faɗi ya yi daidai da abin da ke cikin zuciyarsa, ko kuma aikin da kike aikatawa ya yi daidai da abin da ke cikin zuciyarka, to aikin ya tabbata da gaske kake wannan aiki, ko ma aiki ne na da'a ko ma aiki ne na sabon Allah. Amma da zaran kana aikata aiki, ko sallah kake, ko azumi kake, ko zakka kake badawa, amma kuma abin da ke cikin zuciyarka ya bambanta da wannan aikin naka, to wannan ya zama aikin banza, ya zama aikin banza. Ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake buƙatar, yana nuna mana mumini abin da ke cikin zuciyarsa daidai yake da abin da ke fitowa a bakinsa, daidai yake kuma abin da gabansa suke aikatawa. Kun ga babu wani nau'i na munafurci a tare da shi kenan. To don haka Allah madaukakin sarki ce amma su munafukai ba haka suke ba. Wa huwa aladdul khisam, aladdul khisam, cikin waɗanda suke masu tsananin husuma, masu gardama, masu jayayya gaba ɗaya ma za ka tarar da shi, shi yafi kowa tsananin gardama da jayayya da mutane. An gane ko? Daga cikinsu akwai wato shugabansu shine Akhnas ibn Shuraiqin. Shi Akhnas ibn Shuraiqin ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ya karɓi musulunci, ya zama musulmi. Ya tsara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa kalamai masu daɗi. Annabi ya natsu da shi, sauran sahabbai ma suka natsu da shi. Amma kuma a sai tataccen munafuki ne. Da haka bayan ya samu natsuwa, mutane gaba ɗaya an karɓe shi, rana tsaka kawai sai ya fito ya biyo ta kan gonan waɗansu mutane, sai ya kunna wannan gonar wuta da dabbobinsu da duk abin da ke cikin gonar gaba ɗaya ya halaka. Ya gudu daga nan kuma ya koma wurin kafurai a Makka. To malamai da yawa suka ce wannan ayar dalilin saukar da wannan ayar kenan. Wa'in suka ce a'a, wato munafukai ne suka rinka kalamai marasa daɗi akan wa'anda aka kashe a yaƙin, akwai yaƙin da ake kiransa Ghazwatul Raji. Shi Ghazwatul Raji wa'ansu mutane ne nan ma suka munafurci Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka taso daga wani yanki suka zo suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musulunta, da su da matansu ƴaƴansu gaba ɗaya sun musulunta. Da haka suna buƙatar Annabi ya ba su wani ɓangare na sahabbai masu ilimi.
Su je su koya musu addinin musulunci. A wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi zaratan waɗanda suke mahaddatan Ƙur'ani, masu ilimin addinin musulunci da yawa, ya ba su wa'annan su tafi da su su je su koya masu addinin musulunci. Har sanda suka kai can tsakiyar daji inda babu kowa, to sa'an nan sai dama akwai waɗanda suka laɓe a wannan gurin, suka fito suka karkace wa'annan mutanen gaba ɗaya. To su munafukan Madina sai suka ji daɗin hakan, suka rinka cewa kai, wa'annan dai da suka tafi isar da saƙo sun za su je su koya wa mutane ilimi, ba su kai ga zuwa su koya musu ilimin ba ko ba su dawo ba. Sai ya zama wai abun dariya ne, suna ma wa'annan ɗin dariya. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wa'annan ayar don ya nuna munafurcin munafukai da kuma rashin cin nasaran ayyukansu da suke yi. Ya bayyana kuma aya akan wa'annan da aka kashe da kuma sauran muminai gaba ɗaya. To game da cewa aya idan ta sauko a haka, dama ƙa'ida ita ce idan mutum ya aikata laifi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mutum ɗaya ne ko mutane biyu ne ko waɗansu jama'a ne suka aikata laifi, aka saukar da aya a kansu, to ayar ta game duk wanda zai aikata iri wannan laifin, ko ba haka ba? Haka nan ma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da aya akan wani saboda aikata wani aikin ɗa'a, to don haka ayar ta game duk waɗanda suka aikata iri wannan aiki na ɗa'a. To don haka waɗannan ayoyin suna zargi duk wanda yake munafuki ko kafiri ko wanda yake aikata iri ayyukan da suke aikatawa na faɗin abin da yake ba daidai da yake da abin da yake cikin zukatansu ba, ya bayyana al'amari na kirki, al'amari na ɗa'a, aiki na ibada a fili wurin magana da wurin aikatawa, amma kuma a cikin zuciyarsa ƙoƙari yake yaudari musulunci, yaudari al'ummar musulmai, yana buƙatar ya kawo musulunci koma baya. To ya shiga daga cikin waɗannan da Allah Maɗaukakin Sarki ya lissafa a nan, ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idza tawalla. Mun karanta ko? To na'am.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da siffanta wato wa'annan munafukan, ya ce wa idza tawalla, shi wannan munafuki da yake ya fito da iri wannan siffan da aka ce aladdul khisam, mai tsananin husuma ne. Wa idza tawalla, zaka ga idan ya juya ko kuma idan ya jagoranci. Shi attawalli yana ɗaukan shugabanci, yana ɗaukan kuma juyawa da gaban jiki, mutum ya juya ta bayansa ko kuma juyawa amma kuma ta zuciya, a ta yadda kuna tare da mutum amma kuma ya juya maka baya tuni a cikin zuciyarsa, kai baka sani ba, amma yana kallon ka. Nan attawalli ɗin yana nufin wato juyawar zuciya, zuciyarsa bai tare da kai, wannan yayi attawalli kenan. Ko kuma a'a, kuna tafiya sai kuka samu saɓani a cikin ku, sai kowa ya kama hanyarsa, za a ce nan ma tawalla, nan kuma ya juya daga gaban jikinsa. To idan mutum ya shugabance kuma za a ce attawalla, ya shugabance ku. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce wa idza tawalla, dukkan wa'annan nau'uka guda uku duk abin da ka fassara shi zai ɗauka. Saboda idan ka ce attawalla, ya shugabance ku, ya zama jagora, to ga aiki da zai rinƙa yi wa sa'afil ardi, zai rinƙa aiki a cikin ƙasa, an gane ko? Liyufsida fiha, dan yayi ɓarna ya ɓata wannan ƙasar gaba ɗaya. Aiki da zai rinƙa yi irin wannan wato munafiki a duk lokacin da ya shugabance ku, aikinsa shine aikin ɓarna a cikin ƙasa. Ina fata an gane. Wa yuhlikal harsa, sa'an nan kuma ya rinƙa halakar da alharsa gonaki, wan nasla da ƴaƴa. Wallahu, shi Allah Maɗaukakin Sarki, la yuhibbul fasad, bai son waɗanda suke maɓarnata. Idan aka ce annaslu, wato ƴaƴa, ƴaƴa na mutane ko ƴaƴan dabbobi gaba ɗaya ana kiransu annaslu.
An gane ko? Dangi. Hakanan kuma alharsu, shi kuma gona, duk abin da yake fitowa daga cikin ƙasa ana kiran wannan gurin da sunan gona. An gane ko? To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce to wanda kuka ga idan ya shugabance ku zai ci gaba da tafiyar da shugabancinsa akan ɓarna a cikin ƙasa. Me ake nufi da ɓarna a cikin ƙasa? A duk lokacin da aka ce ɓarna a cikin ƙasa, shine shugaban ɓarna shine sabon Allah. Ko da za a gina bene a cikin ƙasa, benen da ya kai hawa 100,000, a kowace jiha, a kowane lungu da saƙo na ƙasa a yi wa'annan iri wa'annan gine-gine, kowane ɗan ƙasa a rinƙa bashi albashi a wata, a biya shi magudan kuɗaɗen da za su wadace shi, kai hatta ko da kyautan abinci za a rinƙa raba wa mutane a gidajensu, amma kuma akan saɓon Allah ake gina su, ba a umurtansu akan ɗa'ar Allah, to wannan ya zama ɓarna a cikin ƙasa. Ina ba ta gane. Ko da ƙasa za ta talaushe, ko da ƙasa za a faɗa cikin wahala, amma matuƙar ana bin dokokin Allah, kuma shugabanni suna umurtar mutane akan bin dokokin Allah, suna tilasta mutane akan inda ya kamata a tilasta su, inda ya kamata a kwaɗaitar kuma suna kwaɗaitarwa, to wannan ɗin gyara suke a cikin ƙasa. Ina fata an gane. To don haka ma muddin ya zamana ana bin dokokin Allah sau da ƙafa, ana umurtar mutane da ɗa'ar Allah, to wallahi Allah subhanahu wata'ala ba zai talauta wannan ƙasar ba. Allah ba zai talauta wannan ƙasar ba. Wannan alƙawari ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Allah Maɗaukakin Sarki ce me zai yi da ya azabtar da ku, me zai samu? Matuƙar kuka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki kuka yi imani, menene, wace fa'ida Allah zai samu in ya azabtar da ku? Don haka babu dalilin da zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mutane wata ƙasa da bala'i da wahala da tashin hankali, alhalin ko mutane suna bin dokar Allah. Ba zai yiwu ba. Amma muddin mutane suka bar dokan Allah, to wallahi duk yadda suka yi sai sun faɗa cikin bala'i da wahala da ƙunshin rayuwa, talauci, wannan babu makawa. Ina mata an gane. Don haka duk faɗi tashin da ake yi ana neman ƙasashen Turawa su taimaka mana, bayan ko ba abin da suke gina mu akan in ba sabon Allah ba, to wallahi wahala muke yi, ɓata wa kanmu lokaci muke yi. Su ma ba su taimaka wa kansu ba, bare su taimaka wa wani. Idan kura tana maganin zawo ta wa kanta, ko ba haka masu iya magana suka faɗa ba? Su ma suna cikin wahalhalun. Babu wata ƙasa a cikin ƙasashen Turawa wanda za ta buga ƙirji ta ce babu basussuka a kanta. To mutumin da ake binsa basussuka, shi ɗin zai iya zuwa ya magance maka kai naka basussukan? Duk wanda ake binsa bashi ƙoƙari yake ya biya bashinsa, saboda ai bashi ba kowa yake son bashi ba. In ba bashi na yaudara ba, wanda ya karɓi bashi ba da niyyar dama ya biya ba, to wannan ba zai mai da hankalinsa akan bashi ba. Ina fata an gane. To da haka wahalhalu ne muke yi. Wa'annan tashe-tashen hankulan da muke gani, muna gudun zuwa gare su su zo su taimaka mana, ba za su iya taimaka mana ba. Bal hasili ma su suke tashin tashin nan duk da ke faruwa a ƙasashenmu, su suke hassala su. In ba haka ba, su ɗin ba za su samu abin da suke buƙata a ƙasashenmu ba. Don haka wato idan ma shugabanninmu sun sani, su ƙara sani. Idan ku ba su sani ba, to yanzu su sani. Wannan abun ba zai amfane mu ba. Sa'an nan kuma duk inda ƙasashen nan suka shiga, a gaya mana wace ƙasashe Amerika ta shiga don ta taimaka wannan ƙasar aka samu zaman lafiya. A ina ƙasar take a duniya? Sai dai a ƙara samun tashin hankali. Ga ƙasashen su Iraq mun gani, ga ƙasashen su Libya mun gani. Ba sun gida cewa za su kawar da waɗannan shugabannin, azzaluman shugabanni, wai suka kira su za su zo su shimfiɗa adalci da zaman lafiya. To yanzu ga iri adalcin da suka sa musu. To idan suka shigo nan ƙasar ma, iri abin da za su kawo mana kenan. Don haka wato da na gaba ake gane zurfin ruwa, ko ba haka ba? Wa'annan ƙasashen sun ishe mu darasi idan dai muna da hankali. Idan ko ba mu da hankali, to ga mai fili ga mai doki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce wa iza tawalla, idan ko kuma ya zama wa iza tawalla, idan shi wannan munafikin ya juya maka baya, bayan ya tashi nan inda kake kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barka, to idan ya kama tafiya a cikin ƙasa ba, tafiya ta ɓarna zai dinga yi.
Li yufsida fiha, zai rinka tafiya yana barna a cikin ƙasa. Wa yuhlikal harsa, zai rinka wato halakar da gonaki kamar yadda wannan munafikin yayi. Wan nasla, haka nan kuma ya halakar da dabbobi da 'ya'yansu gaba ɗaya. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah madaukakin sarki bai son waɗanda suke maɓarnata. Ko kuma wa idza tawalla, idan ya juya da zuciyarsa, yana tare da kai a fuska amma a zuciya bai tare da kai, to duk ayyukan da zai rinka yi ayyuka ne waɗanda za su kawo taimako akan sabon Allah da kuma halakar da ƙasa. Abin da yasa ake cewa wato ire-iren waɗannan mutanen za su halakar da ƙasa, sa'an nan kuma wato su halakar da gonaki da ‘ya'ya, duk wani nau'i na sabon Allah akwai uƙubar da yake jawo wa al'umma a ban ƙasa. A yayin da ake shaye-shayen giya da makamantansu, illar za ta rinƙa bayyana a kan ƙasa da albarkatun ƙasa da al'ummomin ƙasa, hatta dabbobi gaba ɗaya illolin za su rinƙa faɗawa a kansu. Daga cikin illolin akwai nau'uka na fari da cututtuka waɗanda suke marasa, waɗanda ba za a samu magungunansu ba. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan ana yawaita sabon Allah, Allah zai game mutane da cututtuka waɗanda ba a san su a da ba, sa'an nan kuma ba za a samu magungunansu ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To don haka Allah maɗaukakin sarki ce za su rinka haka ne li yufsida fiha, tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha, za su rinka aiki ne na barna a cikin ƙasa. Nan sa'a sai ya koma bi ma'ana wato aiki ba tafiya ba. Za su rinka aiki a cikin ƙasa na barna. Wa yuhlikal hasa wan nasr wallahu la yuhibbul fasad. Allah madaukakin sarki shi kuma bai son barna. Shi yasa ma ya tsara mana rayuwa, kyakkyawar rayuwa, ya gina mu akan tsari na addinin musulunci da karantarwa na Alkur'ani mai girma, dai ya zama na babu barna a ban ƙasa, sai Allah maɗaukakin sarki ya sauka mana da albarkatu gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Sai Allah ya ce wa idza qila lahu ittaqillaha, ga kuma wata siffa ta munafukai da azzalumai, so yadda suke ba sa karɓar nasiha. Idan ka musu nasiha hakan sai ya ɓata musu rai. Allah ya ce wa idza qila lahu ittaqillaha, idan ka ce wannan munafikin azzalumin kace masa ka ji tsoron Allah, abin da kake yi na abu kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ya saba wa hankali, ya saba wa ka'idar zamantakewa, ko da tsakanin kafiri da kafiri suka aikata haka sun san ba daidai ba ne, min babi aula a tsakanin mumini da mumini, ko kuwa ashe musulmi da musulmi, mutum ya aikata irin wannan ya zama ta'addanci. To inda za a masa wa'azi irin wannan, akhadhatul izza, wato sai girman kai ya kama shi, bil ismi da sabon Allah. Kun sa akwai al'izza wanda take mahmuda, akwai al'izzatu wanda take mazmuma. Akwai jiji da kai wanda yake abun yabo ne. Kamar yanzu a matsayinka na mai la ilaha illallahu, bai kamata ka rinka kaskantar da kai kanka ga waɗanda suke ashabu shimal ba. Ina fata an gane. Idan na ce ashabu shimal ai kowa ya sani. To ka kaskantar da kanka wannan ba daidai ba ne. A'a, ka nuna masa izza da buwaya. Allah maɗaukakin sarki ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ko ba haka ba? Masu tsanani ne akan waɗanda suke ashabu shimal, amma kuma masu kaskantar da kai ne da tausayi ga waɗanda suke ƴan uwansu muminai. To da haka idan ya zama na kai ɗin ka ƙi kaskantar da kanka ga wanda yake ashabu shimal, me kai? Ka ɗaga kanka, me ka nuna? Ba girman kai ba? Amma wannan ɓangaren girman kai ɗin abun godiya ne, abun yabo ne. Wato idan ka kaskantar da kanka, ai ka kaskantar da musulunci ne. Ba wai kanka ɗin kaɗai ake kallo ba, ana kallon kanka da abin da kake ɗauke da shi a cikin zuciyarka da gaban jikinka da kuma abin da kake ɗauke da shi a bakinka. Da haka wajibi ne ga wanda yake ashabu shimal ka nuna masa izza da buwaya. To amma su ba haka ba ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki, don kada mu yi tunanin wannan izzan da suke yi izza ce wanda take mahmuda. A'a, Allah ya ce izza ce mazmuma, ya ce akhadhatul izzatu bil ithmi, wato izza ta sabon Allah sai ta kama shi, ya rinka nuna izza ta sabon Allah ita ce ta riƙin karɓan gaskiya. Allah ya ce fa hasbuhu jahannam, hawai ƙyale shi, ai wutan jahannama za ta yi maganin duk wani mai girman kai, duk wanda yake nuna izza yana jiji da kansa, to bari a game shi da wutan jahannama, zai gane cewa shi ɗin babban mutum ne.
An gane ko? Allah maɗaukakin sarki ce zuqu innaka antal azizul karim. Ko ba haka ba? Idan ƴan wuta suka shiga wuta, kamar su Abu Jahal, kamar su Walid ibn al-Mughira, idan aka gana musu azaba, aka gana musu azaba, aka ba su wato abun sha wanda yake na ɗiga zaƙum da makamantansu, idan ya sha yana ta kuka a cikin wutar jahannama, Allah shi ɗanɗana mana, ba kai ne al'azizu mabuwayi alkarimu mai karamcin nan ba, mai daraja irin ka? Ai abincinka sai iri iccen zaƙum ne zai yi daidai da kai, abun shanka kuma sai wanda yake ruwan dalma wanda aka narkar da shi. An gane ko? Wurin zamanka kuma sai wutan jahannama. Babba irinka, ai zauna a cikin wutan jahannama kawai ka ta holewa. To shine Allah madaukakin sarki ce fa hasbuhu jahannam, wutan jahannama za ta yi daidai da shi, za ta ishe shi, ba zai fi ƙarfin wutan jahannama ba. An gane ko? Wala bi'sal mihad. Allah madaukakin sarki ce tir da mashimfiɗa, makoma wanda yake mashimfiɗarsa wutan jahannama, tir da irin wannan gurin. Wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladhina kafaru munkar yakaduna yastuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum annar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Allah ce idan aka karanta musu ayoyinmu waɗanda suke bayyanannu, za ka gane wato ƙyamatar waɗannan ayoyin a fuskokin waɗanda suke kafuran nan. Ta'rif fi wujuhil ladhina kafaru munkar yakaduna yas'una bil ladhina yatluna alaihim ayatina, zaka ga suna kusan da su yi sama da wanda yake karanta musu waɗannan ayoyin namu. Ji suke kamar su ɗaga shi sama su buga shi a ƙasa don ya daina karanta waɗannan ayoyin. An gane ko? Allah ya ce qul afa unabbiukum bi sharrin min zalikum, wai kuna so na gaya muku abin da yafi haka muni ma sama da haushin da kuke jin a yayin da ake karanta muku ayoyin Alkur'ani? Akwai wani abin da zai fi ɓata muku rai, zai fi wulaƙanta ku sama da wa'annan ayoyin. An gane ko? Annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru, akwai wuta na jahannama na musamman wanda Allah ya tana da wa'anda suke kafurai. To wannan shi yafi bakanta musu rai. Allah ya ce a gaya musu cewa ran da za su shiga wuta nan ne za su ga baƙin shiki da ɓashin rai da taƙashi, ba yanzu nan da ake karanta musu ayoyi na Alƙur'anin nan ba. Annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. To dan haka dai kun ga Allah madaukakin sarki yana nuna mana cewa wato mutane waɗanda suke masu sabon Allah, munafukai da azzalumai a ban ƙasa, ba sa son nasiha, ba sa son wa'azi. Duk yadda kai ba za su taɓa sauraron ka ba. Shi yasa a yanzu kun ga ana ta yaudaran mutane, idan aka tashi sai a ce wato ƙasa ta lalace saboda malamai suka lalace. Alhalin ko ba sa sauraron malaman. Idan ma suna sauraron malamai, to sai malaman da suke gaya musu abin da yake daidai da abin da suke son ji. Amma malaman gaskiya ba sa sauraron su. Amma kuma an koma ana aza laifin akan waɗanda suke malamai. Allah shi ko da ko an gaya musu gaskiyan ba sa karɓa. Su malamai an aza su kawai a lokacin da hayaniya ta taso, fitina ta taso, sai a cewa malamai a rinka nasihohi ana kwantar mutane hankula. Amma lokacin da aka samu zaman lafiya, su ba su da tasiri a cikin al'umma. Ina fata an gane, an maida su ba su da amfani sai lokacin da fitina ta taso a ce su yi wa'azi. Wato wannan lokacin an san qala Allahu qala Rasulu yana da amfani. Ina fata an gane. Don kaga mutane ko da su shugabanni ba sa ji, amma talakawa da yawa suna jin qala Allahu qala Rasulu. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya zarge su da laifi na farko shine wato rantsuwa akan abin da yake ƙarya, da kuma daɗin baki, da kuma wato tsananin husuma. Ɗabi'a ta mumini idan gardama ta haɗa shi da wani, za ka ga wato wannan mutumin ba zai tsananta ba, ko da shi yake da gaskiya, min babi aulama idan bai da gaskiya. Ko da shi yake da gaskiya, da zaran an zo an ba shi haƙuri, to shi kenan za ka ga ya karɓi wannan haƙurin, ya natsu kuma. Amma waɗanda suke azzalumai, duk yadda aka ba shi haƙuri zai ce ai wannan reni ne, wannan reni dole a koya masa hankali, ba zan karɓi wannan renin ba, ni ba a bani haƙuri, kaza da kaza. An gane ko? To wannan duk ɗabi'a ce wanda take ta munafukai, ɗabi'a ce ta waɗanda suke azzalumai. Addinin musulunci ya karantar da mu sauƙin al'amari, sauƙin mu'amala da mutane, sani ya kamata. An gane ko? A duk lokacin da ya kasance wani ya maka laifi ko ya maka ta'addanci akan haƙƙinka na kanka, ka duba ka ga idan ka masa afuwa hakan ba zai shafi addininka ba, ba zai shafi addininsa ba, to abin da ya kamace ka ka masa afuwa.
Musamman idan ya zo ya neme ka da ahuwa. Amma su wa'annan munafukai ba haka ba. Sa'an nan kuma ga yadda suke barna a cikin ƙasa, al'amarin su gaba ɗaya barna a cikin ƙasa, sawa'un sun samu shugabanci ba su samu shugabanci ba, za su rinka shi gaba da yaɗa barna a cikin ƙasa, za su rinka kuma halakar da ƙasa, suna kashe wato dabbobi da 'ya'yansu gaba ɗaya. Sa'an nan kuma idan aka musu wa'azi ba sa karɓan wannan wa'azin. Yana daga cikin mummunar siffan da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su a cikin waɗannan ayoyin kina kuma Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake komawa ɓangare na biyu, ɓangaren waɗanda suke wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane kuma man yashri nafsahu, akwai wanda yake sayar da kansa, wato shara da ishtara duk ma'anansu guda, saidawa. Akwai wanda yake sayar da nafsahu ransa, ya ba da ransa ibtigha a don neman mardatillahi, yardan Allah. An gane ko? Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah Maɗaukakin sarki mai tausayi yake ga bayin Allah. Wannan ayar kamar yadda malamai suka yi bayani tana magana akan waɗannan sahabban da aka musu kisan gilla bayan an tafi da su da zimmar za su je su koya musu addinin musulunci, sai aka musu kuntun ɓauna aka kashe su gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su. Kenan zargin da munafukai suka rinka musu, suna musu ba'a, suna cewa ba su isar da saƙon da suka tafi isarwa ba, sa'an nan kuwa ba su dawo gidajensu ba. Allah ya ce a'a, ai su mutane ne na musamman ma, su sun ba da rayukansu don neman yardan Allah. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya karɓi wa'annan rayukan, ya yadda zai ba su rahamarsa. Don haka Allah ra'ufun mai tausayi ne, wanda ya ba da ransa don neman yardan Allah, me yasa kuma Allah ba zai ba shi wannan yardan ba? Ra'ufun bil ibad, mai tausayi ne ga bayi. Daga cikin dalilin saukar da wa'annan ayoyin, wannan ayar, wa'ansu malamai suka ce akwai wanda ake kiransa Suhaib. Shi Suhaib yana daga cikin almuhajirin. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, shi ma Suhaib ya musulunta. Ya taso zai yi hijira daga Makka ya koma Madina. Shi asalinsa dama mutumin Rum ne. Shi ne Ƙuraishawa suka fito suka ce masa, ka zo nan ba tare da kuɗi ba a cikin Makka, kuma yanzu za ka fita da dukiya ka tafi, ba za mu taɓa ƙyale ka ba. Dole za ka bar dukiyar nan naka, ba za ka fita da dukiyanka, in ma ka fita da ranka ba za ka fita da dukiyarka ba. Shi Suhail kuma, Suhaib wato mutum ne wanda yake mayaƙi, ya iya yaƙi sosai. Ya ce musu, da kunga ko da kuka fito gaba ɗaya kuka biyo ni a baya, kun san dai a cikin mayaƙa gaba ɗaya ina na gaba-gaba cikin waɗanda suka iya yaƙi. Kun ga ina da kori da baka, ina ɗauke da takobi, da haka na rantse muku ba za ku iya zuwa ku kai gare ni ba har sai na gama harbin ku da kibiyoyin da ke cikin korina gaba ɗaya. Sa'an nan kuma na zaro takobina sai inda ƙarfina ya ƙare, matuƙar takobina yana haɗe da hannuna, to nan ko ba zan daina saran ku ba. Suka tabbatar cewa kafin su kai ga kashe shi Suhaibu shi guda ɗaya, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da zai kashe a cikinsu. An gane ko? Ya ce musu, to amma idan kuna buƙata zan tallata muku abu guda ɗaya. Wannan dukiya na da kuke magana gaba ɗaya, ku je gu kaza da kaza da kaza, zan nuna muku inda dukiyan yake, sai ku je ku ɗauka ku ƙyale ni na tafi na yi hijirata, na tsira da imani na, ba dukiya ce buƙata ta ba. Kun ga manyan mutane ko? Ya ce ba dukiya ne buƙatarsa ba. Inda mutanenmu ne a yau, ai da sai an samu uzurruka, sai an nemo fatawoyin malaman da za su halatta masa zama a Makka. Saboda mutanenmu yau ana son sauƙi sosai, ba a son kuma rabuwa da dukiyan nan. To su sahabbai, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Allah ya jingina musu guri daban-daban a cikin Alƙur'ani, yace kai, imanin mu da za mu zo nan baya ma, imanin mu ba zai cika ba har sai mun rinka musu addu'o'i.
Muna musu addu'o'i na Allah maɗaukakin sarki ya rahamce su, Allah ya ji kansu da rahama. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ya ce waɗanda za su zo bayan su dole idan suna son imanin su ya shiga sai su rinka musu addu'o'i, suna cewa Allah ka gafarta mana, sa'an nan kuwa ka gafarta wa waɗanda suka riga mu a cikin imani. Su ne sahabban almuhajiruna da ansar, ko ba su ne suka riga mu da imani ba? Don haka Allah ya ce lallai idan muna son imani mu shiga mu rinka musu addu'o'i. Sa'an nan kuma daga cikin addu'o'in mu mu rinka roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sanya mana ƙiyayyansu. Saboda ƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ba wanda zai ƙi sahabbai na al-ansar sai wanda yake munafuki. In banda munafuki, tataccen munafuki, ba wanda zai yi gaba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuwa ya rinka zagin su, ya rinka ɓatan shi akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene dalilin da zaka zage su? Ba zamanin ku guda ba, bare ka je sahabi wane ya taɓa zaluntar ka ko ya maka kaza ko ya zage ka. Zamanin ku daban-daban, baka gan shi ba, bai ganka ba, baka ji shi ba, bai ji ka ba. To na menene zagin sahabi? An gane ko? Sa'an nan kuma dalilin so Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin musulunci, sadaukar da rayukansu da suka yi, sun ba da ransu da yawansu an kai musulunci ya samu ɗaukaka. Da ba don haka ba, da muna nan a matsayinmu na maguzawa a yanzu, muna bautan gumaka, muna bautan waɗansu ababai. Daga nan kuma menene makomar a wurin Allah idan muka mutu muna bautan gumaka? To amma Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace mu da rayuwar sahabbai waɗanda suke muhajirin da al'ansar, har musulunci ya kai nan inda muke a yau. Muka waye gari mu ɗin musulmai ne. To don me kuma za mu rinka zagin su muna ɓatan shi akan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam? To Allah ya ce daga cikin ala wato shikowar imanin mumini ya rinka roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shirye masa ƙyacin sahabbai, Allah ya sanya masa so da ƙauna na sahabbai. An gane ko? To mu koma akan kissar Suhaibu. Da ya gaya musu haka suka ce sun yadda. Ya gaya musu inda dukiyarsa gaba ɗaya take. Kun san zamanukan da wato mutum yakan je ya binne dukiyansa a cikin gona ko kuma a wani gu daban inda ya san ba wanda zai gane wannan dukiyar. Babu banki bare a je asusu, bare idan ka mutu a rinka zuwa ana bincikan kana da asusu a banki kaza, a'a akwai, a'a babu. So sai asusun su shine su je su sai su maida wa'annan kuɗaɗen zinariya. Ita zinariya ƙasa ba ta shin zinariya, duk zaman da za ta yi zauna a cikin ƙasa sai a je a sa a cikin tukunna a binne. Da haka za ka ga lokuta da yawa idan mutum ya sayi gona yana noma, sai ka ga ya tono tukunya wani lokaci, wannan tukunyan a cike da zinariya. Ana samun haka a zamanukan da. An gane ko? To da ya bayyana musu suka ce ta sun ƙyale shi ya tafi da imanin nasa. Yana isowa, kafin ya iso Madina, ayoyin nan sun sauko akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Suhaib da aikin da ya aikata. Umar ibn al-Khattab suka tare shi akan hanya, suka bayyana masa abin da wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wato kasuwancinsa kasuwanci ne mai riba. Suhaib ya yi kasuwanci mai riba. Suhaib ya yi kasuwanci mai riba. Abinda ya ba da ɗin nan ya tsira da imaninsa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ninkin ba ninkin na wannan abun a gidan aljanna ranar gobe kiyama. Da haka malamai suka ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, shugaban su a nan tamkar wanda aka saukar da aya dalilin sa shine Suhaib, amma ya kumshi dukkan waɗanda suka ɗabi'antu da ɗabi'o'insa da halayensa, suka aikata iri aikin da ya aikata na ba da ransa da dukiyarsa don neman yardan Allah. Allah ce man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, yana sayar da ransa ya ba da ransa da dukiyansa gaba ɗaya ba don komai ba sai don neman yardan Allah. Wannan Allah Maɗaukakin sarki yana kwaɗatar da mu kenan ya zamana a ko da yaushe mumini a shirye yake ya ba da dukiyansa duk don neman yardan Allah, a shirye yake kuma ya ba da ransa, ƙarshen abin da zai iya badawa kenan don neman yardan Allah. Saboda ka san ko ka ba da dukiyan ko baka ba da ba, ɗayan biyu, ko dukiyan ya tafi ya barka ko kai ka tafi ka bar dukiyan, ɗayan biyu dai kam zai faru. To haka nan ma ranka, ko.
Ko ka ba da dan Allah ko kada ka ba da dan Allah, amma dai daga ƙarshe dai zaka rabu da wannan ran, sai ka mutu. To da haka me yafi maka sauƙi tsakanin ayyukan nan guda biyu? In ma ka ba da kana so ko ka ba da baka so, ai gara maka ka ba da kana so, sa'an nan ko a wannan lokacin zaka samu lada. Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu gane. Shi yasa Allah shi wallahu ra'ufun bil ibad, yana daga cikin ra'fa ta Allah madaukakin sarki, tausayi a gare mu, ya bayyana mana abin da ya kamata mu yi, bai ƙyale mu a cikin duhun jahilci ba, ya nuna mana hanyar zuwa samun rahamar Allah, ya nuna mana kuma hanyar da idan muka bi ta wannan kuma za mu fada a cikin ukubarsa. Da ba don haka ba, ba don rahama ta Allah maɗaukakin sarki da tausayi a gare mu ba, sai ya ƙyale mu mu ta aikata sabon Allah har ranar gobe kiyama kawai sai mu je mu shiga wuta. Waye isa ya tambayi Allah me yasa? Don haka Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.